Alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu ne yau za mu magana akan sana'ar flashing dan masu koyo, kashi na 11 kenan. Yau muna kashi na 11 na sana'ar flashing dan masu koyo. A satin da ya gabata mun koyi yadda ake reading file akan waya MTK. To a wannan satin Allah da za mu koyi yadda ake reading file akan waya SPD. Mutane da yawa suna complain akan wai file, file, file. Kowa na koyi yadda ake sa file, to amma ko ban koya mutane da ake samun sa ba. To a satin da ya gabata mun yi reading file akan waya MTK. To a wannan satin Allah da za mu yi reading file akan waya SPD. Kasancewar bai kamata a ce mai tafa mun kawo misali akan Itel, Itel, Itel da sauransu ba, ko kuma wanda sauransu, to ya kamata a ce mu canza kamfani. To a wannan satin sai na canza muku wannan kamfanin. Ni ma dai kai na manta sunansa, amma gashi nan dai sun rubuta dai Y2 a jiki. Saboda haka wannan kamfanin wannan satin SPD ne, kuma a wannan satin za mu koyi yadda ake reading file a waya SPD. Misali a ce mutum ya kawo maka waya SPD ka sa masa file, to kuma sai kasance baka da shi. To ta iya yiwa kai baka da file din, to amma kuma ka taba ganta a hannun wani abokinka ko wani dan uwanka ko kuma dai wani dai da sauransu dai, kake so da Allah zaka je ka karɓi wannan waya sa, dan Allah taimaka min karɓi wannan taka, zan dan kwafi wani file a jiki. To a cikin wannan sati ne abin da koya muku cewa an kawo maka ka sa file a jikin waya, to amma kai baka da irin ta, amma kana da wani abokinka da yake da irin ta, kake so za ka kwafi file din a jikin waya saboda ka sa wannan bawan Allah. To saboda haka a cikin wannan darasi shine abin da za mu koya a cikin wannan sati. Sai dai kafin ka reading file din mutum, akwai wasu abubuwa da zan gaya maka. Idan za ka reading file din waya wacce misali kamar a ce aka kawo maka irin ta kake so za ka irin ta ka reading, to kafin ka kwafi wayar ka tabbatar da halinta, ka tabbatar kalau take. Saboda wani lokacin shi file kamar yadda ka san jini na jikin mutum, kamar yadda ka san a jikin mutum ana canza mutum jini, to kamar haka ne. Babu tunda za ka zo ka ɗauki wannan mutum mai cutar kanjamau a ɗauki jinin sa ƙara wani ba tare da matsala ta faru ba. To shi ma file kamar haka ne, ba a sawa waya a jikin waya sai ka tabbatar wayar da ka kwafa ita ma kalau take. Saboda in ba haka ba, idan ka kwafa file a jikin waya in tana da matsala, to in ka sa ita ma can, to irin matsalar da wani take yi to shi za ka gani a can. Idan akwai saƙonni, saƙon da suke a jikin wannan wayar can ma an ka kwafa za ka gansu a can. Haka ma in akwai password shi ma zai fito a kai. To don haka yake da kyau kafin ka karɓi wayar ka fara duba ta tukunna, ka tabbatar da lafiyar ta, sannan kafin ka kwafi file ka zo ka sa mata. Gaskiya ni mai flashing da yake so zama lafiya mafi yawanci ya samu file na kuɗi ya fi mai zaman lafiya. To amma ni abin da yasa nake so in koya muku ku dinga ku faɗin, saboda ba wani mugunta ake so a muku a cikin haka ba. Ya kamata a ce in ka da ilimi, tunda shi ilimi amana ne, wanda bai iya ba koyar da shi. To shi yasa nake koya muku yadda kana kwafa, kuma wani bai san inda zai je su yi kuɗin ba, shi yasa nake koya muku yadda kana kwafa na kyauta. Amma in dai kana mai flashing, gaskiya ka samu file wanda aka ce na kuɗi ne kai aiki da shi, ya fi maka zaman lafiya da ka dinga zuwa kana kwafi kuma kana downloading na kyauta. Don haka kwanan dai tunda na ga akwai masu buƙatar abin, za mu fara kawo na kuɗi din kamar da na faɗa a cikin darasin da ya gabata. Duk da kasance yana da tsada, to amma zan daga bakin ƙoƙarina, ko da a ce duk guda ɗaya ne a dinga samun ku ₦80, duk guda ɗaya dinga sawa ₦80, tunda ai abu ne na samun kuɗi da yawa. To tunda kuna da yawa zan dinga jarraba da kuma ko da ₦80 ana samun muku da shi. Kamar yadda na faɗa, insha Allah ina bakin ƙoƙarina zan samu ne muku zipping ɗin file ɗin MTK guda 20. Kun ga idan ya kama 80 80 guda 20 ya kama 1600, to amma ya sawa 1500 5. Idan na ga ana siya da yawa, na ga bana faɗuwa, to zan ci gaba da kawo muku saboda taimaka muku. Idan kuma na ga ina faɗuwa, gaskiya sai dai ku dinga haƙuri. Idan mutum ya samu kyautar shi kenan, in bai samu ba kuma ya haƙura, ya je inda zai dinga yana samu. Sannan shi ma na SPD, shi ma za mu yi zipping ɗin guda 20, shi ma za mu dinga sayar da shi 1500 500. Wanda ya ga yana da sha'awa sai ya dinga zuwa yana siya. Har yanzu aikin nake kai kenan, saboda gaskiya abu ne na kashe kuɗi da yawa. Ni ma da ke da talaka ya dan uwanku dai, abun ya nauyi gaskiya, yasa ga har yanzu abun ya gagara in kawo din. To amma ina zuwa ina siya yanzu, ina zipping din. Idan Allah ya sa mun gama zipping din, zan fara kawo muku. In na ga da fita zan ci gaba da kawo muku. Idan na ga ba fita, to fa gaskiya sai dai ku haƙuri in ci gaba da koya muku na cutar yau da kullum. Mutum in saba shi ma dinga zuwa yana neman na kuɗin yana siya. To sannan za mu kawo na RDA da sauransu. To amma dai yanzu dai ba ce dai a gaban mu ba dai, yanzu dai muna magana ne akan yanda zaka wannan reading shi na file kenan. Don haka a darasuka masu zuwa in Allah da za mu fara saka na kuɗin. Idan na ga da fita ci gaba da kawo muku, in kuma na ga ba fita to shikenan sai mu haƙura. Yanzu za mu je mu koyi yadda za ka reading na shi file ɗin SPD, tunda a wancan satin mun yi reading na file ɗin MTK, to yanzu za mu koyi na SPD. Za mu je mu koma cikin aikin namu don kada mu ɓata ku da zance. Wannan wayar da kuke ganta SPD ce, kamar yadda kuke kallo. Shi na gaya muku reading file SPD. Yawa, to gashi nan ba sunanta Ripco, kamar yadda kuke kallo sunanta Ripco. Muke so za mu yi reading file a jikinta. To a wannan satin Allah da Miracle za mu yi wannan aiki mai wannan reading din wannan file kenan. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je mu buɗe Miracle ɗinmu sai mu koya muku yadda za ku yi wannan aiki. Amma dan Allah ina so kafin mu je cikin bidiyon kai tsaye, taimako ɗaya da za ku bani shine, abin da za ku ku saka min da shi shine Ku danna min alamar like a cikin wannan bidiyo. Danna alamar like, in kuka danna alamar like, bidiyon yana garawa ya ji inda bana zato. Saboda haka wannan gudunmawar da ku bana cikin wannan bidiyo da nuna ƙaunar ku wannan bidiyo shine ku danna min alamar like. Wannan channel dai ba na ne kaɗai ba, gabaki ɗaya namu ne gabaki ɗaya, saboda komai da na cikin channel ina yi saboda ku. Saboda haka dan Allah danna min alamar like ɗin nan saboda bidiyon ya gudu je inda bana zato. Sannan idan ana kallon bidiyo ɗin, a dinga share ɗinsa zuwa ga social network, saboda abin nan muna yi ne saboda mu rage zaman banza a cikin wannan matasa. Don haka dan Allah idan an kalla din, bacin kuma kalla, kuma share ɗinsa zuwa ga WhatsApp ko Facebook da sauransu. Don haka mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce Miracle Box ɗinmu. Ga shi mun buɗe fuskar Miracle ɗinmu kamar haka. Bayan ta buɗe maka, sai ka zo nan gurin aka ce SPD, sai ka taɓa shi kamar haka. Wannan shine SPD, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka sako ƙasa, ka zaɓi wannan gurin aka ce read, ga arrow na kuna kallon sa akai, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka sako ƙasa wajen wannan kibiyar, sai ka zaɓi boot 6531. Boot 6531 shi zaka zaɓa, sai ka taɓa shi kamar haka. Wannan shine boot ɗinmu, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, sai ka zo nan gurin aka ce da kai start button, sai ka taɓa shi. To za mu je mu saita wayar tamu yanzu.
Kamar yadda kuke kallo, yanzu Miracle Box ɗinmu mun saita komai da komai a jikinta, wato mun ba ta direction, mun tafi start button. To wannan wayar tamu SPD ce, saboda haka na gaya muku SPD kala-kala ce. Akwai SPD ɗin wacce boot ɗinta da wannan da option ne da star da wannan su zaka danne sannan ta shiga maka booting. Saboda haka wata kuma zaka danne da wannan option da sending da madannin left. Misali zaka danne su kamar haka, sai kai connecting ɗinta. Saboda haka ita yanzu wannan tun kafin na wannan reading file ɗin na jarraba wannan da na danne na yanzu ba shine booting ɗinta ba. Saboda haka booting ɗinta da option ne da star da kuma back shine boot ɗin wannan wayar. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu mun seta start button ɗinmu, muna yana jiran mu har yanzu. Abin da zaka yi shine zaka zame batirin nata kamar haka. Bacin ka zame batirin, sai ka zura shi USB ɗin naka a jikinta kamar haka. Bacin ka zura wannan batirin, ba kamar da shi ka danne ba, sai ka danne da option da star da kuma back. Kun gana danne su ko? To bacin ka wannan, barin aje murfin, sai ka samu ka danne su ko. Kada ka saka, ba a yin flash lokacin da waya take kunne, sai an kashe waya tukunna, an cire batir. Kamar nan ke gaya muku, ka zo ka danne option, star da kuma back, kai ka danne su, sai ka samu batir naka, sai ka dabara, sai ka zira sha ka daga, sai ka zira, sai ka danne shaka a ciki. Za ku ga batirin ya faɗa ciki. Ga yanzu batirin ya faɗa ciki. To za mu je yanzu ga kwamfutar tamu don mu ga abin da za ta yi mana. Yawa, to alhamdulillah, yanzu ga kwamfutar mu ta hau tana aiki. Saboda haka dan Allah bana so idan tana idan a dinga tarewa, ku dinga tsaya kuna jiranta tana karasawa, saboda tsayawa kuna kallon shi lokacin da inda yake tafiya din shi ma da cikin koyon aiki ne. Kada ka dinga zuwa kana bata data ka a banza kana kallon wayansu abubuwan da ba su amfane ka ba. Kada ka manta cewa yanzu kasuwanci kake koya, don haka ka dinga tsaya kana kallon idan file ina reading, ka dinga tsaya kana kalla. Kamar yadda kuke kallo, rubutu ne kala kala a gurin, kowanne akwai abin da ya kunsa. Ba za ka taba gane me yake faruwa ba in dai baka tsaya kana kallon abin da reading yake yiwa. Don haka ka yi haƙuri ta gama reading din, kada ka ce za ka tare bidiyo din. Bana so a dinga tare bidiyo din saboda ka je ka tare, ka je ka kuskure, ka zo ka dinga ganin ina koyar da kai ba daidai ba. Don haka idan tana searching, ina yin searching, a dinga yin haƙuri dan Allah ina kammalawa. Za ku ga wannan miracle ɗin tawa ta bambanta da taku. Wannan ita ce miracle da nake so in muku kyautarta nan da 'yan kwanaki kaɗan insha Allahu, saboda na ga kuna bibiyar shirin yadda ya kamata. To in Allah ya yarda, nan da 'yan lokuta kaɗan zan samu muku upload na wannan miracle ɗin, saboda akwai bambance-bambance da yawa wanda wannan miracle take da shi wanda taku ba ta da shi. Don haka nan da 'yan kwanaki kaɗan Allah da zan ɗora muku wannan miracle ɗin a cikin wannan channel ɗin domin ku je ku download ɗinsa insha Allah. Yawa, to alhamdulillah rabbi alamin. Kun ga ka kunan gurin, bacin ya kawo kunan gurin, abinda za ku yi shine
Za ku zo nan gurin da aka sa desktop, sai ka taɓa kan desktop kamar haka. Bacin ka taɓa desktop, sai ka zo nan gurin da aka ce da kai save. Nan gurin da aka ce da ku save, kuna kallon arrow na kansa, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa save, to shi sai ka kulle ita software ta Miracle. Zan jan koya muku inda za ku yi packaging ɗin yanzu insha Allah.
Yanzu misali shi wani ɗin ya gama reading kenan, sai ka zare USB ɗin kamar haka. To bacin ka zare shi, ka ɗaga wayar taka ka ga me model ɗinta. Gashi ayan ta ba mu cewa sunanta Ripco Y2, ga ta rubuta Ripco Y2, shine sunan wannan wayar da muka reading kenan. To yanzu bacin ka gama gane haka, shi da amfani ɗin mun gama muku gashi akan desktop. Za mu koma yanzu mu canza masa suna, sai mu kai shi mu package ɗinsa, mu aje shi gefe guda.
Kamar yadda kuke kallo, wannan shine file ɗinmu. Sai ka danna right click kamar haka. Kun ga yanzu kibiya tana kansa. Sai ka zo nan gunda aka ce da kai rename, ga wani gurin an ce da kai rename, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, kun ga yanzu yayi highlighting kenan akai. Sai ka share shi wannan sunan da ya zo da shi, sai ka sa Ripco, misali ka sa Ripco, sai ka sa Y2, tunda ita ta ce sunanta Y2, sai ka sa Y2. Bacin ka gama, misali ka sa Y2, sai ka danna enter kamar da kuke kallo. Bacin ka danna enter, sai ka sake zuwa kansa ka taba right click kamar haka. Bacin ka taba, sai ka zo nan guda aka ce da kai quote, ga wani guda aka ce da kai quote ɗin nan, sai ka sako a hankali, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, sai ka yi Windows E, ka koma kan computer ka. Misali wannan shine computer mu. To zan zaɓi folder nake son saka shi kamar da kuke kallo. Sai in zaɓi local disk, misali na zaɓa, sai in je ɓangaren file ina kenan, sai in buɗe kamar haka. Bacin na buɗe, sai in je folder flash file. Bacin na buɗe ta kamar haka, sai left right click, sai ka taɓa paste. Kun ga gashi nan file ɗin mu Ripco Y2 ya zo. To wannan shine hanyar da zaka yi ka yi wannan abu kenan na wannan file. To shikenan, wannan shine ƙarshen darasin namu na wannan sati. Ina fata kuna gane irin da nake koyar da ku. Saboda haka ga lamba ta nan, waɗanda suka ga sun yi abin da basu gane ba ko kuma abin da basu gane ba, su kira ni su tambaye ni. Kada ku yi magana ta WhatsApp, saboda an ɗan yi bayan ina ne sai na samu damar da na gyara. In ya gyaru shi kenan, ko bai gyaru ba dole sai dan canza lamba, saboda WhatsApp sun yi bayan ina akan wannan abin. Saboda haka duk wanda ke neman ƙarin bayani, kira na kamata yayi, ba WhatsApp zai je min ba, saboda mutane da yawa suna korafi akan WhatsApp din, suna magana ba a da musu da reply. To wallahi lambar ta samu matsala akan WhatsApp. Don haka wanda yake da korafi kira na zai yi, sannan sai in magana ya gaya min abin da ya so ya gaya min. Wannan shine ƙarshen darasin mu na wannan sati na Alhamis kenan na sana'a flashing dan masu koyo, darasi na 11. Saboda haka wanda ba sa cikin channel din, idan wannan shine farkon kallon ka ga wannan channel din nawa, hoto na zai fito, za ka ga da gilas a fuska ta, ka taba wannan hoton kai tsaye zai nuna maka inda ka subscribe zuwa ga channel dina. Sannan kuma idan baka taba kallon sauran darasin na baya ba, playlist zai fito mai suna koyon sana'a flashing, za ka ga an rubuta a jiki, nan da saƙon 5 zuwa 10 zai fito, sai ka taba shi. Dukkan darasin da muka tun daga darasi na farko har zuwa wannan wanda ka kalla, za ka same shi a cikin wannan playlist. Saboda haka ga playlist nan zai zo yanzu yanzu. Idan kai bako ne a cikin channel na, ka taba shi, za ka kuma da komai a ciki. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.